Dan Allah da ku yi haƙuri. Kun gani, a cikin ku babu wanda za a shiga ma haɗa, kuma ni yanzu bari ma na shiga haɗan kowa a yanzu.
Ko kun fi son kullum mu sa riga da siket da straight gown da wata bala'i, mu matse jikinmu, ko ina yana fitowa shi.
Hassan Makeup ya shiga rikicin Adam Zango da Aminu J Town. Baby Nice ta zagi masu son tsiraicin mata. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu Hassan Makeup ya shiga rikicin Adam Zango da Aminu J Town. Lalle dai Hassan Makeup ya shiga wannan rikici ne sakamakon wani faifan bidiyon Hassan Makeup da kuma yadda aka ga Hassan Makeup ɗin ya bayyana ra'ayinsa kan wannan rikici. Lalle dai wannan magana ta Hassan Makeup tana ba ta rasa nasaba da wani faifan bidiyon da Aminu J Town ya yi yake zagin Adam Zango, inda aka yada a kafafen sada zumunta. Lalle dai Hassan Makeup ya so ya musu sulhu, amma kuma abun ya ga kaman ba zai yiwu ba, wanda hakan ne sa ya fito social media domin ya yi kiranye ga akan su daina abun da suke. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Haba, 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 nan ba girman ku ne. Dan Allah da annabi ku yi haƙuri, ku dukan ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ku dukan ku a cikin ku. Dan Allah da annabi ku yi haƙuri. Kun gani, a cikin ku babu wanda za a shiga ma haɗa, kuma ni yanzu bari ma na shiga haɗan kowa a yanzu. In Allah ni na fasa faɗa da kowa ma, kuma in kun ga na faɗa yanzu dai in faɗan kaina, kuma ni na fasa faɗa da kowa saboda mutane sun ɗan kula masu cije ni, wanda saboda ni ake jin tsoron su ba a ma'i musu, saboda ni ba a kafe hotunan su a zaji gutsun uwarsu, ake tsoron su, suke iko, suke mulki, suke kaza da kaza da kaza, kuma ni suka zo suka cije ni. Har abada na ƙara shiga faɗan kowa, wanda shiga faɗan tarayya kowa. Wannan mutanen guda biyar da na zana su kaɗai ne in aka taɓa zan ci duhun durmin tsinin gutsun uwan mutum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato su wa'annan 'yan adam kuke ko mutanen TikTok ko me ake ce muku, ku kuke angiza bala'i, ku kuke angiza mutum, ku kuke lalata mutum, ku kuke ɓata wa 'ya'ya tarbiyya. Na rantse da girman Allah, masu comment da liking ku kuke ɓatawa. Ina da dalili, kusan menene dalili na? Abin da yake mun ciwo a rayuwata, ka zage, ka zage kai shigan mutunci. Kai zage kai shigan mutunci, ka yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba kowa ne zai wuce ma ya ce ma sallallahu alaihi wasallam, ya ma comment da sallallahu alaihi wasallama, ko da bai yi liking ba. Ba za a yi ba. Abin da kuke buƙata a rayuwarku, kowa ya lalace. In ka shiryu, a rinka ma comment da ka wuya ta sa ka ka shiryu. In ka yi kaza, a ce ba dan Allah ka shirye ba. Wannan wata iriyar rayuwa ce. Ina kuke so mu saka kanmu ne? So kuke yi mu tambaɗe mu lalace ne gaba ɗaya, har zuri'ar tamu ma ta nan gaba da za mu haifa su ma su taso a lalace, ko a yaya ne? Wannan wani irin rayuwa ne? Abin nan har kuka nake saboda takaicinsa wallahi. Ka zage ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rasa me ma comment da liking. Wannan wata iriyar rayuwa ce. Ko kun fi son kullum mu sa riga da siket da straight gown da wata bala'i, mu matse jikinmu, ko ina yana fitowa, shine mun waye, mun burge kowa? Wallahi wallahi, duk bidiyon da zan yi, ko idan har na yi bidiyo na sa mayafi ko kuma na bidiyo da shigar mutunci na, wallahi wallahi ba na samun liking. Sai in fara tunanin ma account ɗina ya samu matsala. Idan na yi bidiyo na sa irin doguwar riga, na ɗan yi dai ado, sai ka ga ruwan liking da comment ana "Baby kin yi kyau, baby nice, kaza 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 kaza." Ba na son wannan nice ɗin naku wallahi. Stardom ɗin da bata karya kara ta karya, ku rinka cusa mana jiki a ita, muna jan bala'i duk sai mun ɗaukaka an san mu a duniya. A mu fa mu ce sai an san ba mu dai. Dan Allah dan Annabi ku taya mana, ku mara mana baya, ku rinka taya mu, ku rinka mana liking, kuna mana comment. Daga haka mu kuma sai mu ƙara azama, muna ƙara jin daɗin rayuwar, muna ganin ai ko me ma kai za a ma liking. Amma wallahi tala, duk wanda ya ƙara cewa kowa maganin kowa maganin ba daɗi, kuka ce ba kwa ji, wa ya ce miki ba ma ji? Wallahi muna ji. Ku ne dai marasa jin, tunda ku kuke comment ɗin da kuke zuga 'ya'yan mutane. Saboda haka dan Allah dan Annabi kusan me kuke yi. Wallahi tallahi ko ban taɓa huce yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Wallahi ko ina ƙiyayya da mutum, in dai ya posting ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya hausa ɗin waƙa shi, wallahi sai na yi liking, sai na yi liking, sai na comment, sai na ajiye shi. Saboda me? Annabi fa aka ce sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ya kuke haka ne? Eh, ban fa gane ba fa. Shi yasa na shirga wannan uban lullubin nima. Duk abin da za ku ce, ku ce, wallahi tallahi sai mun dace. Babu maganar lalacewa. A rinka ziga mu, ana ɓata mana rayuwar mu, muna jin daɗi wai mu mun waye. Wallahi wallahi ban waye ba.
Haka zan ci gaba. Ni da can lokacin ma da bana bidiyo, irin iya nan sama na haka nake ɗaukowa, bana nuna shape ɗin jikina, sai a rinka "Baby Nice ɗin nan gara ce, ciki ce, har yanzu bata waye ba." Baby Nice ɗinka ta fara zuwa ana mata makeup, tana ɗan sa riga doguwa, ana ɗan haka, ana ɗaukan bidiyo na gaba ɗaya, sai na ga liking ya fi na da. To wallahi na yi karatun ta nutsu, na rantse da Allah na gane cewa duk shirme ne. Ku dai idan mutum ya shiga bala'i ba ku da hanyar ciro shi wallahi. A'a.
Cewa yau magana ta sako ne zuwa ga wannan karfan na Kaduna. Direct da kai nake. Wannan karfan da ya saki album kwanan nan, babu uban ban taba zuwa wucewa a titi na ana jin album din ba. Wannan karfa shugaban aure saki wanda ya aure mata ɗaya ina kai 10 ne ko nawa?
Gome.
Wannan karfan da ya sa challenge
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace da ta yi daraja ne a wajen mai daraja. Da ki mutunci ne a wajen mai mutunci. Ba na so na ga an wulaƙanta mace.
Bayan da ka gama zagi na, sai kai deleting a page ɗinka. Bayan da kai deleting a page ɗinka, da ka baya kuma sai ka zo ka cire, saboda dama kai ka gaji amai kalashi. Ka san me matsalar ka? Kai baka iya faɗan sunkuru ba, baka iya yaƙin ƙasa ba. Shi yasa jarumanku sauran yan dankali titi college manya manyan nan suke ta samun ɗaukaka suka bi ka, saboda kai dabba ne. Kai da nake da kai, ka san da kai nake. Ka yi deleting wannan karfan yaron ka da kwanan nan aka ce mun baban shi ya mutu ya tafi. To uban nasa ma Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Jama'a, dan girman Allah, duk wanda yake following ina ya kai ya gaya min inji da masoyana, ina ba ku haƙuri a karo na farko yau. Wayannan mutanen in ban fito
Mun yafe maka alfarman manzon Allah, ci gaba da gashi.
Ba za su bar nan huta ba. Kowa ya sani a TikTok, rabon da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata maganar banza an daɗe.
Alfarman manzon Allah, alfarman manzon Allah, sai ka zauna fada ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna, domin kyawawan halayenka da kake wa mutane. Wallahi mutane suna jin daɗin abin da kake yi.
Dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu.
Alkhairi.
Ko da mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki, ba wai mu ɓata Amma wayannan karfayen mutanen, ku ƙyale ni, a yau sai na ci gutsun uwarsu.
Exactly, my brother.
Ina roƙon Allah kowa ya
Mun yafe maka, Allah ya yafe maka.
Kun kai ku kira ni ku ce in bari, in bari, amma a yau ina bada haƙuri ba dan halina ba, dan soyayyar da muke wa fiye halitta
Sallallahu alaihi wasallam, ci gaba da gashi.
Wanda maganan nan da na yi ta mai zafi cikin ku masu sona.
Mun yafe ma, ko ta mana zafi da mu sha ruwan sanyi.
Ba wanda zan na daina ɗaga wa makina kafa. Wannan Shugaban aure saki dan tsinannu wanda ya difon na san ka farin sani.
Uwar kowaye.
Shi wancan mai gurgurin ni ba san sa ba ne ba, ko kula shi ban taɓa yi ba. Tweeting da na ga kayi na tabbatar kai ka sa shi yasa nake maka magana, saboda shi bai kai in kula sa ba. Kai din ma ba sa'ana ba ne, dan gutsun uwar babanka da babarka, kai ma ba sa'ana.
Allah ya yafe ma, ci gaba da zagi.
Ina magana ne ina so ka gane cewa ba tsoron ka nake ji ba, kuma har yanzu rashin kunya ta tana nan, ba wai ta tafi ba ne, a'a, mun gane ba abu ba ne mai kyau, ba a alfahari da iskanci da zafin kai.
Wallahi za mu roƙan ma yafiyan Ubangiji. Zagi kowaye, Allah Ubangiji ga Aminu J-Town, ka yafe mai.
Yanzu rayuwa ta canja, shi yasa muka ajiye namu a gefe. Amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba, ajiye ta muka yi, kullum za mu iya ɗauko ta mu yafa.
Yawwa.
Na rantse da Allah in baka kana
Ka saka ta har wando da hula da glass ka sa, wallahi na rashin kunya.
Da kake takamar cewa ka fi son tafiye da kowa. Na rantse da sunan Allah, idan baka fita harka na ba, in ba he na ci gutsun uwarka ba, Allah ya
Ya haƙuri, zagi uba, uba da ka ringa zagi.
Dabba matsiyaci. Duk yaranka ga sunan sun koma gidan su Lilin Baba. Ya je yana ta siya musu mota. Kai da ke dan matsiyata ne, akwai mutumin da ka taba siya wa mashin ka taimake shi? To a social media ma akwai wanda ka taɓa taimaka?
In ana zagin maza daɗi nake
Yau mun yi amfani da abin da muke, abu mai kyau muke. Uban wa ka taba taimaka? Nan aka ce ka biya ma wasu yara kuɗin makaranta, ƙarya ne, baka biya ba don uwarka. Wayanda kuka haɗa baki da su, su suke gaya mana gaskiyar lamari. Ƙarya ne, ba uban da ka biya kuɗin makaranta ya tafi wani makaranta. Jaki, na rantse sai na maka bidiyo ƙwaya 100 kwanan nan har azumi ta kama, don uwarka. TikTok ɗina akan ka take, saboda na ka ɗauka kamar shakkan ka nake. Lokacin da rigima ta haɗa ni, lokacin da aka fito da wani waƙa ta, ka ɗauki wani bidiyo na da Zainab Sambisa, mun yi bidiyo na riƙe ta, kai posting, amma magana kake cewa kaga uban da zai saka cire. To ni in ga uban da zai hana ni zagin kutsun uwarka, shege dabba.
Uba, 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 brother da ka ringa zagi dan Allah.
Kuma ni da kai yau ka rubuta ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ban san ka kuma ba.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labaru namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya shiga rikicin Adam Zango da Aminu J Town, inda ya so ya musu sulhu. Hakan ne ya saka ya shigo social media domin ya yi kira gare su. Kana kuma Baby Nice kun ji cewa ta zazzagi masu son ganin tsirecin mata a social media. Waɗannan dai ɓata garin TikTok wanda suke comment ɗin banza ga mutanen kirki.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.